Yi nishi da kyau Salame. In Allah ya taimake ki sai ki ga abin da ke cikin ki ya faɗo.
Salama ki Salama sannu.
Taimaka min. Ni kwana 3 ina abin da mutuwa zan yi ina. Ina na gaji na kwanta.
A'a a'a, kar ki kwanta. Ina ba damar kwanciya, ai sai ki zaune ɗan da ke cikin ki. Ki yi haƙuri.
Yaya, ya kamata a kai yarinya nan asibiti.
Ke mun shuru wannan zance. In aka fara wannan magana sai an je shi. In Allah da ɗakin ta za ta haihu ba inda za a je.
Sannu Salame, Allah ya raba lafiya.
Amin amin.
Idan aka bata a tsaye za a bata ta sha, ta shanye duka. Tana gama sha a yadda kwanan Allah da abin da ke cikin ta zai fito.
To shi kenan. To Allah ya sa. Amin. Allah ya sa. To a je ki kama ta tukunna a tsaye za ta sha.
Salamu alaikum inna. Sanda aiki. Akwai matsala inna. Har yanzu fa bata sauka ba fa.
Haba Yakubu, me yasa baka da haƙuri? A wannan rashin ta idan ne in matan nan ta haihu ba za ka jiyo buɗa a gidan nan.
Inna, abin nan fa ba haka yake ba fa. Abin nan ya ɗau lokaci har yanzu ba a sauka ba. Shine na zo mu yi magana da ke a ɗauke ta a kai ta wannan asibitin na shaka tafi na garin nan. Kin ga yau da yanzu safiya ne suna aiki.
Kada ka ƙara faɗan wannan gurin. Kowace mace da ka ganta tana fatan ta hawa tsakar ɗakin ta lami lafiya asirin ta a rufe.
Inna, ba za ki gane ba ne. Matsala ce fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Wallahi tallahi wani abu take ba ta jira kamar
Me ya faru uwa ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba ya dai?
Kai maza maza dan Allah ka je ka nemo amalanki a tafi asibiti. Kai maza ka tafi. Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka raba yarinyar nan da cikin nan lafiya, Allah ka taimake mu.
Kai, wannan yarinyar shegen raki take. Dan Allah in ta cika wajen nan da ihu.
Jarababbiya ba sai ta yi ta yi ba. Jifa. Sista, ya kuka kare da mutumin ki kuwa?
Alhaji shegen kaya. Duk iyakacin ƙoƙari na sai da mutumin nan ya fi ƙarfi na. Ga miki zancen aure dai yana nan.
Ai gwara haka. Don mazan yanzu sai a hankali.
Kai.
Salamu alaikum. Sannun ku an coci.
Yawwa, sannu Baba Fure.
Yawwa.
Yawwa Baba Fure, dan Allah shiga ki duba mana mai ihun nan. Tun kan ta kammala kashe man dodon kunnuwanmu.
Aikin san matan haka suke. Suna da shegen raki, ba su da haƙuri.
Da Allah shiga Baba Fure, duk inda ke mutane ihu dan Allah.
An gama. Kai.
Sannu bayar Allah, Allah ya raba ku lafiya.
Amin.
Ai an kusan zuwa ma. Eh, ku dinga yi mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan shine mafi kyan kalma dama. Abin da ya kamata a yi mata kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika astagis. Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika astagis.
Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum.
Salamena.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa sabila ya sara summa.
Sannu bayar Allah.
Barkanmu, ta haihu. Bari in je in gaya ma 'yan uwanta.
Har na ji gurin ya yi shiru, na ji daɗi a raina. Bari na je na same su in san ɗan taimaka. Ina zuwa, bari in je gurin masu aiki.
Alhamdulillah, su waye mutanen Fatima Isa?
Ga mu.
To sai kin ban 1000 goron albishi sannan in gaya miki.
Me aka samu?
Ta haifi ɗanta san ta lele namiji.
Alhamdulillah.
Barkalla.
Alhamdulillah.
Amin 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 amin. Me kike bi na ne?
Ai na sha tare za mu tafi.
Ba za ki bari likita ya sallame ta ba kuma za ki biyo ni zuguzi saboda kin ban 1000? Akan aiki na nake fa, kar ki biyo ni. Haba! Kalle ni da kyau. Aiki na nake yi.
Gashi. Ka je ka wasa can gari.
Can gurin zan je ko? To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sani da aiki.
Yawa.
Dala wani Musa Dalha nake tambaya da ya samu karaya. Shekaran jiya aka kawo shi.
Ɗakin 'yan karaya za ka je ka duba. Baka ji me nake faɗa ba ne?
Na?
Ca ne ɗakin 'yan karaya za ka je ka duba.
Ok. To na gode.
Salamu alaikum. Anti? Anti ya turo? Ba ku tashi ba ne? Na ga gurin ba kowa.
Mun tashi. Haka kawai akan wannan kika kwalla mini irin wannan kira Jummai.
Ba wannan ba ne.
Wallahi hakkin faɗan mun da gaba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai baki sani ba.
Yes, come in. Zara, an tashi daga aikin kenan?
An ba aiki, Dakta.
Yawa sai.
Dakta, ƙarfe 3 fa na yamma yanzu.
Haka ne.
Dama na shigo ne in ɗan maka wata tambaya.
To. Zara, mece ce tambayar taki?
Eh, daman dakta, akan kes ɗin ɗazu na mai cutar.
Wai ba an tashi daga aiki ba ne, dakta?
Eh, lokacin tashi yayi. Ina so na ƙarasa wani aiki ne kafin mu koma gida.
Kaga ba na son wani dogon bayani. Ka bari duk wani aikin da za ka yi, ka yi shi cikin lokacin aiki, amma yanzu lokacin iyalinka ne. Kira Allah malama tashi ki fita. Ki tashi ki fita na ce!
Haba DJ. Me sanya kike haka ne? Kwanan nan aka ɗauki yarinyar nan aiki. Ya kamata duk abin da ya shige mata duhu a ringa bata haske.
Ba ruwana da wani kwanan nan ta fara aiki yanzu. Ba wani likitan da za ta je ta nemi sani a wurinsa sai a wajen mijina? Kaga Yanzu ka tashi mu tafi gida. Don yanzu lokacin iyalinka ne, ba lokacin wasu 'yan iska ba ne.
Ba sa duban kowa, ba tausan talakawa, ba taimakon kowa, ba sa girmama kowa, ba su tunanin kowa, ba sa shakar kowa, ba su taimaka ma kowa, sai na su dan cutarwa, masu kuɗi su kulawa, mai mota harkawa, su suke taimakawa, Allah kai gyarawa.
DJ, zafin kishinki da zubar da kimarki ba zai ƙara da ke komai ba gare su sai zubar da mutunci.
Sista, zo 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 ki ga mutanen ki ga su can za su tafi sun fito kowa ransa a ɓace.
Au, dan na sanya ido a kanka, na hana ka lalacewa shi yasa zaka faɗa min haka?
Zo ki gansu ga su can.
Ne kike gaya wa haka DJ?
Na faɗa, ai ta ce gaskiyar magana.
Jarababbiya a motar ma bata ƙyale shi ba. Kai dakta ya sha azaba tsawon rayuwarsa.
To ya zai tunda ya auro matar zobe.
Kalle kuwa.
Momi. Momi ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Mama ke fa ba kya wasa da cikinki.
To ni irin ku ce? Kuna fama da yawo da yunwa kun ɗaura ciki wai ku boko? Ba kwa cin abinci? Ciki kuna yawo yunwa ta cinye ku?
Mama ai diet ɗin kenan kin kan san dole sai mutum yana wancin abin da yake ci saboda mutum ai ba zai tsufa da wuri ba ko?
Haka ne. Ai sai ku yi. Allah ba ku sa'a.
Mama ya fa da motar ki nake so na fita don gaskiya na gaji da hawatawa.
A'a, ba zan baka motata ba. Haka kawai ɗauki motata in baka jin da ka gwabza da motar ka ina taka take. Kai baka tafiya a hankali. Jiyan da kai wa motar ka fa ko ina ka gwaggwabje ta. Shine zan ɗauki ta an baka ka je ka gwabza min da ita?
Kai mama, ba za ki gane ba ne. Dole fa sai da gudun nan. Kullum a ce idan mutum ya tashi da safe sai ya tafi garin gudun. Kin ga ai dole a saki speed.
To waye ya ce? Ce ma ka zauna a makaranta. Kaga shikenan kana makaranta gurin karatun ka kenan. Ka ki ka ce sai gida zaka zauna. To kuma yanzu kana gida saboda ka ji daɗin shagwaba ka yadda kake so, ko? A to.
Kin ga momi ke ba za ki gane ba ne. Dududu fa wannan abin shaura shekara ɗaya ya rage.
Haka.
Kin ga dan Allah ki bani makullin motar nan na tafi. Kin ga yanzu ƙarfe 8 kan na latti.
Na fa gaya maka ba zan baka mota ta ba fa. Ba zan baka ba.
Kai. To amma mama in dai ba za ki min abin da nake so ba, ya zan yi? Kar fa ki manta ke kaɗai ce da ni. Ko so ke na rinka tuna babana.
Wallahi Allah yaron nan ka gane duk an ana zaune kalau sai ka je ka ɗauko ta magana da zaka zo ka sa mutane cikin tunani cikin damuwa.
Yawwa momi. Sai momi godiya nake.
Ka tafi a hankali. Allah ya da kai lafiya. Kai wannan.
Fito da ita. Kama ta ku fito da ita.
Malam dakata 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 dakata. Dakata dakata. Abin da ya kamata ba wai ɗaukan ta za a shiga ta ciki ba, shiga za ka yi ciki ka nemi malaman asibitin su kawo kujera ko kuma wani gado da za a ɗora ta. Sannan a ɗauke ta. Kana gani da muka kawo ta da kyar fa muka kawo ta fa. Da kyar da kyar muka kawo ta fa saboda cikin wahala.
Yanzu ina ta ina ne zan bi an karɓo abin da za a ɗauke ta?
To ka shiga nan, in ka shiga nan sai kai haka. Yawwa, sani bayar Allah.
Me sunanki? Wace unguwa? Me shekarunki?
Salamu alaikum.
Malam lafiya?
A da Allah mara lafiya ce da mu. Ba za ta iya takuwa zuwa cikin asibitin ba shine aka ce muku magana kuna da abin da za a ɗauro ta akai a shigo da ita.
Gashi yamma ta yi kaga ba ma'aikata da yawa a cikin asibitin. Sai dai ko idan za ku iya turo ta da kanku.
Eh za mu iya turo ta. Ina abin yake?
Kai ta can kwanan.
Akwai gado na nan, sai ka ɗauko.
Sannu, sannu. Sannu bayar Allah, sannu, ki mata a hankali.
Ɗauko ta, ɗauko ta.
Ki mata a hankali, ki mata a hankali. Yawwa, sannu bayar Allah, sannu. Sannu bayar Allah. Sannu. Allah ya raba ku lafiya. Allah ya raba ku lafiya. Allah ya raba ku lafiya. Allah ya raba ku lafiya.
Gashi ba.
To, to.
Mun gode. Allah ya saka.
Allah raba lafiya. Allah ya raba lafiya.
Malam, lafiya? Za ka shigo mana goɗe da goɗe da kai ɗakin haihuwa? Baka san cewa nan ɗakin mata bane kawai?
Ya haƙuri dan Allah da Annabi, gaba ɗaya a hargitsa nake ne. Me naƙuda ce na kawo da Allah da Annabi. Ku duba ta.
Dan ka kame naƙuda shikenan sai ka shigo mana ɗaki? Baka san cewa akwai matan mutane a ciki bane?
Ku yi haƙuri, taimaka. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Yanzu ka je waje ka jira. Baba, ya aka kuka bata ta shiga wannan hali haka?
Wallahi gani muka yi tana haihuwa a ɗakinta, haihuwarta biyar a ɗakinta. Shi ya sa.
Au, da ba a samu akasi ba shikenan da ba za ku kata asibiti ba kenan ko? Dan Allah dubi halin da baiwar Allah nan take ciki. Shikenan sai an yi magana ku ce malaman asibiti mugaye ne, su ba su da mutunci. Nan kuwa ku ne mugaye da mugun zuciya irin taku.
Ki haƙuri, tsautsayi ne.
Kada Allah ba ni tsautsayi, kar ki ƙara ɗaura tsautsayi laifi.
Dan Allah, dan Annabi, ya haƙuri, wani taimaka mana dan Allah.
Ni ku bani katin awunta na gani.
Ba ku ji me ta ce ba? Ina katin nata?
Ai ba mu fahimci me take nufi ba.
Au, ba ku fahimci me katin awu ba. Kenan kuna nufin bata taɓa zuwa asibiti ba kenan ko?
‘Ya'yan nan na gaya muku a ɗakinta take haihuwa, ba ta taɓa zuwa asibiti ba.
Au, wai kuna nufin bata taɓa zuwa asibiti ba amma kuka kwaso ta kuka kawo mana ita nan? Eh? To kun ga malamai, ku tattara ku fita don babu abin da za mu iya mata tunda ba ta da katin awu.
Ku yi haƙuri, ku taimaka. Don Allah ‘ya'yan nan ku duba ku ga halin da baiwar Allah nan take ciki, ku taimaka mana.
Halin da take ciki, mu muka ɗaura mata halin da take ciki? Ko mu muka ɗaura mata? Kawai ku wuce ku fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku je ku fita, ku je ku ƙarasa salatin ku a waje.
Ya dai?
Sun ce ba su amsa da saboda ba mu da kati, ba mu da kati.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga abin da nake ta gaya miki kenan baba. A rinka kawo ta awu yanzu da duk wannan abin bai faru ba.
Ka yi haƙuri Yakubu, laifina ne, ni na hana ka wannan damar ka kula da matarka. Yanzu abin da ya kamata tunda sun ƙi karɓar ta mu tafi gida kawai.
A'a, bari dai in je in sake roƙon su.
Sista, ya kamata mu taimaka mata, wallahi ta ban tausayi.
Sista, ba abin da za mu iya mata. Kin san dai likita baya nan kuma lokacin kiransa bai yi ba, kin san haka ko? Malam, ba na ce kar ka ƙara shigowa ɗakin nan ba ne?
Dan girman Allah ku taimaka mana. Dan girman Allah, musulmai ne mu ƴan uwan, dan Allah ku taimaka mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salama ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta riga mu gidan gaskiya. Inna lillahi, Allah ya ji kanki.
Sau nawa zan ga mai ki ringa girmama ɗan adam? Zaman ki ana kina bayar da kati ba fa iyawar ki bace ba fa. Dama ce Allah ya baki ta neman aljannar ki.
Wasu matan dai wallahi kazamai ne. Haba.
Wallahi aman ne to ba shi.
To da aman ya taho ba shiri, ba ki tashi ki fita a guje ba? Sai ki zo kina bata mutane waje saboda ba gidanki ba ne?
Kowacce ta zauna inda take, duk wacce ta tashi aka tsare mata guri, katte mana tashin hankali.
Mu je kawai sai abin da Allah ya yi.